Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu ne muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka ɗaura aure uku a gidan su Dija, wato na Fa'i da na Dijan da kuma na Habiba, inda aka ce har da Yamanga watan Uncle Smart. Shin wa ya aura? Ku biyo mu a cikin shirin. Za mu ci gaba a episode 11. Duk yadda ta so ta daure, kasawa ta yi. Take ta jijiri na kwasar ta daga zaune, idan ta ya fara gani dishi-dishi. Da sauri ta koma kan gado ta kwanta ta juya musu baya. Hawaye na ta aikin ambaliya a fuskarta. Su kuwa Fa'i da Habiba jin abin da suka yi kamar tatsuniya ko a mafarki. Saboda haka suka saki baki da hanci suna bin Hamida da kallo kamar za su gano gaskiyar lamarin a fuskarta. Ita kuwa Hamida ko a jikinta bata ma lura da yanayin da suke ciki ba, ta miƙe ta fita tana rera waƙa tare da tafa hannayenta. Shiru ɗakin ya ɗauka tamkar babu kowa a ciki. Kai, bari in je in ji gaskiyar maganar, cewar Fa'i tana miƙewa. Ku fito ku yi wanka, suka tsinkayo muryar gwaggonsu da ke tsaye daga bakin ƙofa. Dija, tashi maza ku je ku yi wanka, ta sake faɗa tana kallon bayan Dija. Ina jin ta yi bacci fa, cewar Fa'i. Taso ta Habiba maza tun kafin ruwan ya huce. Tashinta ta shiga ita ko ta yi likimo tamkar mai baccin da gaske. Idan kika bari na shigo ɗakin nan ba za ki ji daɗi na ba Dija, ta sake faɗa a kubuli. A hankali ta tashi ta zauna tare da lalubo gyale ta yafa a kanta ta jawo shi sosai ya rufe mata fuska. Sumi sumi suka fita dukkansu. Ita Fa'i ta yi hanyar banɗakin Adda, ita kuwa Dija nasu na yaran gidan ta shiga, sai kuma Habiba da aka tura ta na dadayi. Ruwan lalle ne wanda aka wadata shi da turare mai daɗin ƙamshi. Gaba ɗaya ya buɗaɗe bayan gidan da ƙamshi. Wankan suka yi amma dukkansu tunani ne fal cikin ransu. Ba ma kamar Habiba da ta rasa gane takamaiman abin da take tunani. Fa'i ce ta fara fitowa ta shiga ɗakin Adda. Sai da ta je kusa dab da Addan ta ce ta yi ƙasa da muryarta. Adda, Hamida ta ce har da Habiba aka ɗaura aurewa ta aura. Ni ma ban sani ba Fa'i, yanzu ni ma na samu labari. Ko ma menene za mu ji daga baya. Tafi ɗakin ku ku shirya, an kai muku kayan sawanku a can. Jinjina kai ta yi ta tashi ta fita. Sabbin kaya aka ajiye musu dukansu uku, abin sai mamaki yake bar su. Yarsu kanwar Hamma Atiku ita suka samu a cikin ɗakin. Bata yi nauyin baki ba ita ma ta jefa mata tambayar da ta yi wa Adda. Daga Dija har Habiban ƙirjinsu bugawa yake suna jiran amsa. Amsan dai ita ɗaya ce, ita ma bata san da wanda aka ɗaura auren ba. Cike suke cikin ɗakin da ƙawayensu da wasu daga cikin dangi mata, sai hayaniya ke tashi ana ta shewa. Habiba da Dija dai daurewa kawai suke suna biye musu, amma sun hankulansu ba sa jikunansu. Abincin rana aka kawo musu, gefe guda kuma fruits ne, ayaba, yankakken abarba da kuma fiya cikin babban tire. Da ke su a can waɗannan fruits ɗin kamar abin banza ne a wajen su, ba su wani damu da shi ba. Sai bakin da suka zazzo daga wasu garuruwa ne suke ta marmarin su. Bayan sallar la'asar hidindimu suka ƙaru saboda shirye-shiryen kai amarya da suke yi. Faiza kaɗai za a kai a ranar. Masu kiɗan gargajiya na Fulani ma sun iso suka fara aikinsu a ƙofar gidan. 'Yan mata da samari sai cashewa suke yi, 'yan kallo kuwa suna ta ba ido abinci. Ganin raguwar jama'a a cikin gidan ya sa ta leƙa ta kira yaro ta aike shi ya kira mata Yusufa. Ba da jimawa ba Yusufa ya iso, tambayar shi ta yi ko da mutane a ɗakin shi, ya ce babu kowa. Kulle ɗakin ma yayi ya fita, ba ni kyan ɗakin, ta ce da shi. Cikin aljihun ya zura hannu ya ɗauka ya miƙa mata. Har ya fara tafiya sai kuma ta ce mishi ya jira ta su fita tare. Ciki ta koma don ɗauko babban mayafi ta samu Habiba na ta rusa kuka, na yanzu kam ta tabbatar da ita ma auren aka yi mata.
Ba ke ce da kuka ba Habiba, ni ce da kuka. Ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana bin Habiban da kallo. Ita ko Fa'iza sai ake lallashi take yi, tana ji kamar ta taya ta kukan. A salala suka fita ba tare da an lura da fitan nasu ba. Har cikin ɗakin ya raka ta kafin ya fita ya jawo mata ƙofa. Zama ta yi a bakin gadon shi tana kallon zoben da ke maƙale a yatsar hannunta. "Uncle Smart," ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. Tsabar yadda take jin wani irin zafi a zuciyarta. Kukan da take so ta zo ta yi a cikin ɗakin nan ya gagare ta. Tunanin haɗuwarsu tun farko ta fara yi har zuwa lokacin da suka rabu. Ta koma tunanin ganin shi da ta yi a matsayin ɗan uwanta. Gashi yanzu kuma ya zama mijin ƙanwarta. Wani irin sanyi ta ji ya fara shigar ta. Kafin ta ankara ta ji sanyi sosai na shiga jikinta. Hakan ya sa ta jawo bargon Yusufa ta kwanta tare da lulluɓe dukkan jikinta. Tana nan kwance ta ji an turo ƙofar a hankali, a zatanta Yusufa ne ya shigo, shi yasa bata ɗago ba. Idanunta a rufe ta ce, "Yusufa, wai da gaske ne har da yaman ga aka ɗaura auren?" Jin shiru bai amsa ba ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Karab suka haɗa ido da shi, yana tsaye ya zuba hannayen shi cikin aljihun light brown half jumper da ke jikin shi. Zuciyarta ne ba da dam, ta fara tunanin me ya shigo da shi ɗakin. Amsa ta ba kanta cewar bai san tana ciki ba ne. Mayar da kanta ta yi cikin bargo ta lulluɓe kan. A hankali ya tako ya ƙarasa gaban gadon tare da durƙusa a kan rug ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Yaya bargon yayi yana ƙare mata kallo. Sosai ya ga ramar da ta yi. Zuciyarta ce ta tsananta bugu lokacin da ta ji shi kusa da ita. Hakan ya sa ta rantsa idanunta da ƙarfi. "Ba ki da kirki, Momi," ta ji muryar cikin kunnuwanta wanda ya ratsa dukkan jijiyoyi na jikinta. A hankali ta buɗe idonta tana kallon shi, ta kasa yi mishi magana. Bayan rabuwar watanni 6 na dawo cikin nasara saboda na gane iyayena da 'yan uwana cikin sauƙi. Cikin sa'a ya kasance sweetheart ɗina da mom ɗin shi duk suna cikin dangina. Su ma na gano su ba tare da na sha wahala ba kamar yadda na zata. Amma abin mamaki, kina gani na sai kika saki jiki kika kwanta kika rufe ido da gangan dan kada ki kalle ni saboda auren ki ya kusa ko? Haushi maganar shi ta bata. Wai ta rufe ido da gangan. Wato ma yana nufin bai san sumewa ta yi ba, kuma dan bai san halin da zuciyar ta ke ciki ba ne yake faɗar haka. Kuma tsabar ki tabbatar mini ba ki damu da ni ba shine ko ki nemi ki sake gani na duk ƙoƙarin da na yi don na samu ganin ki, amma kika yi ta min rowar fuskar ki. Ga babbar kyauta da na samu, na samu mata, ni ma yanzu na zama magidanci, amma ko taya na murna baki ba. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare ta. Bata san sanda ta ɗago ta banka mishi hararawa. Wato har shi da bakin shi yake ce mata ya samu wata mata, kuma yana nufin ta taya shi murna. Dariyar da yayi ne ya sa ta fashewa da kukan da ita kanta bata san yaya aka yi ya zo mata ba. Take haɗe dariyar kuma cewa, "To miye abun kuka kuma daga faɗan gaskiya? Dan Allah ka fita ka ƙyale ni, bana son damuwa. Ka je can ka samu amaryar taka tunda ka san ni ɗin ma yanzu matar aure ce." Ta faɗa cikin matsanancin kuka da zafin kishi. "Wait, what are you talking about? Wace amarya kuma zan samu bayan ga ki kusa da ni? Wani auren kuma kike magana bayan nawa da ke kanki? Ko yau ɗin ma baki son gani na ne? Dan Allah Momi, laifin me na miki kike min irin wannan horon?" Ya ƙara shi maganar yana marairaicewa kamar ƙaramin yaro. Ga lala ta saki baki tana kallon shi kamar ta ga sabon halitta. Hure mata idanun yayi ya ce, "What? Uncle Smart, wa aka aura wa Hamma Shehu? Ba na ji da shi aka ɗaura auren ba?" Ta faɗa tana miƙewa zaune. Tashi yayi daga inda yake durƙushe ya dawo kusa da ita yana kallon ta cikin ido, sai da ta ji kunya ta kawar da nata idon. "Ni dai kamar kafin mu rabu na ce miki zan dawo ne a matsayin daɗin Mahmud ba Uncle Smart ba." Saboda tana so ta ji zancen sai ta yi saurin cewa, "To, daɗin Mahmud." Murmusawa ya yi kafin ya ce, "Habiba aka ɗaura wa Shehu, ni kuma aka bani matata." Ya ƙara shi yana ɗaga mata gira. Wani sanyin daɗi ne ta ji yana ratsa ta, tuni zazzaɓin da ta fara ji ta ji ya tafi. Lokaci guda ta ji kunyar shi ya rufe ta, ta sunkuyar da kanta tana murmushin farin ciki. Dan kam ba za ta iya ɓoye wannan farin cikin da ta tsinci kanta ciki ba. Yatsar hannunta mai zoben ya kamo ya haɗa da nashi mai zoben azurfan da ta bashi yana kallo. A hankali ya saukewa yatsar nata peck wanda ya yi shocking ɗinta. Sannan ya maida hankalin shi ga zanen lallen da aka zana mata ja da baƙi.
Wa ya miki wannan abun? Ya tambaya yana bin zanen da yatsan shi. Sarayya, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya yi kyau sosai, ina son shi. Ya ƙare maganar shi yana binta da kallo. Me ya faru ne na ga kin rame sosai? Kai ma ai ka rame, ta faɗa yayin da ta ɗago tana kallon shi. Tsakani da Allah rashin ku kusa da ni ya ramar da ni kefa. Kawar da maganar ta yi ta hanyar jefa mishi ta tambayar. Ya aka yi kuka haɗu da su baba? Muskutawa ya yi sauke ƙwaƙƙwarar ajiyar zuciya. Flashback. Lokacin da Smart ya kai kanshi ga hukuma, sosai abin ya ba su mamaki. Jin cewa shi ɗin ƙungurmin ɗan fashi da makami ne, ya kuma kawo kanshi don a hukunta shi. La'akari da cewar da ya yi nadamar ayyukan da ya aikata a baya ne ya sa shi miƙa kanshi, kuma yana da niyyar tsaftatacciyar rayuwa bayan ya karɓi hukuncin da ya dace da shi. Hakan ya sa suka mai da hankulansu gare shi, suka kuma yarda cewa ba wata muguwar nufi ne ya sa shi tunkarar su haka ba. Da taimakon shi aka kama manyan su, kasancewar ya gama sanin dukkan sirrinsu. Ta hanyar manyan aka yi ta bi har aka gane sauran 'yan ta'addan waɗanda suke wasu garuruwa, duk da dai da farko an sha wuya kafin suka amsa laifinsu. Sai da suka ci azaba, ganin za a halaka su ne ya sa su faɗin inda sauran suke. An yi nasarar cafke kashi 80 daga cikinsu, sai dai ɗaiɗaikunsu ne suka tsira. Yawancinsu da suka yi arba da Smart ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba, don sun shafe labarin shi a tarihin rayuwarsu. Sun yi tsammanin ya daɗe a lahira. Duk da kaɗuwar da suka yi, bai hana Scorpion da nasu nuna jin daɗin ganin shi a raye ba, duk da suna cikin hali na tashin hankali. Cafke su da aka yi don ƙona gidan Smart da aka yi ba ƙaramin kaɗa su yayi ba, tun da lokacin ba su gama jimamin mutuwar abokinsu Billy ba. Su suke faɗa mishi cewar Mark ɗaya daga cikinsu shi ya zo gidan shi ya koma ya faɗa wa ogansu abin da ya ji yana faɗa wa Khadija. Sanadiyar hakan suka yanke ƙona shi daga shi har Khadija saboda gudun tonuwar asirinsu. Sai da aka ƙona gidan kafin aka sanar da su Scorpion halin da ake ciki, saboda tunanin kada su sani da wurin su ɓata musu plan ta hanyar sanar da shi. Mark shi ya jagoranci ƙona gidan Smart, saboda haka Scorpion ya fake shi harbe shi lokacin da suka fita wani operation ba tare da an fahimci shi ya aikata hakan ba, sai Nas kawai da ya san komai. Su ma Scorpion ba a wani sha wahala da su ba suka amsa laifinsu, saboda haka aka shigar da su kotu domin yanke musu hukuncin da ya dace. Nuna su da aka a network news ne ya sa 'yan uwan Adda suka ga kamar Hamma Shehu ne a cikinsu, saboda haka ba ɓata lokaci aka wakilta wanda zai je ya sanar da iyayensu. Babu wanda ya yi tunanin kiran layin Shehu daga cikinsu, shi kuma dama ko ya kira ba shiga zai yi ba inda ba dace suna wajen sabis ba, shi yasa ba su communicating ba har suka tafi can Abuja. Ranar da aka shiga kotu domin yanke hukunci, Allah ya sa sun riga sun je domin su tabbatar da abin da aka sanar da su. Su biyar suka je, biyu daga cikin kawunan sun Hamma Shehu ne. Suna ganin Smart suka fahimci cewar ba Shehu ba ne duk da kamar da suke da shi, saboda shi Smart ya ɗan fi Shehu haske da faɗi, sannan yana da wani baƙin ɗigo ta gefen idon shi. Amma take suka fahimci cewar ɗansu ne da ya ɓata shekaru 27 da suka shuɗe, a lokacin yana ɗan shekara 5. Babu ɓata lokaci suka sanar da alƙali abin da yake tafe da su, cewa ɗaya daga cikin ɓarayin ɗansu ne da ya ɓata tun yana da shekaru 5. Bayan an kammala yanke musu hukunci, kwanaki 2 aka ƙara sannan aka sake wani zaman inda aka nemi Smart da kanshi da ya faɗi yadda ya fara wannan harka. Take ya sanar da su cewa shi ma ya tashi ya gan shi ne cikin harkar, nan ya ba su labarin yadda suka taso a gurin ogansu. Ko da aka nemi ogansu ƙaryatawa ya yi da cewa da girman shi ya kawo kanshi, saboda haka a sake kama shi da laifin satar yaran mutane. Da ɗaɗɗaya aka nemi sauran bayanin inda yawanci kamar yadda Smart ya faɗa haka suka faɗa, sai wasu daga cikinsu ne suka ce da girmansu suka shiga harkar. Hakan ya sa aka ƙara musu sati 2 kafin nan a yi ƙwaƙƙwaran bincike. Dawowar su Hamma Shehu kawai suka sanarwa. Bayan sati 2 ne Hamma Shehu suka koma tare da baban Dija da kuma kawunsu guda ɗaya. Ganin Hamma Shehu ya tabbatar musu da cewa da gaske Smart ɗansu ne, saboda haka aka tilasta ogansu ya bayyana yadda aka yi ya same su.
Sai da ya sha baƙar wuya kafin ya yi admitin cewa sato shi ya yi a wani ƙauyen Sardauna Local Government. Sauran ma haka ya ta lissafo garuruwan da ya ɗauko su. A nan Nas da Scorpion suka san cewa su 'yan Maiduguri ne, amma daga ƙauyuka mabambanta. Tsabar farin ciki, Smart har kuka ya yi da ya ga dangin shi sun zo neman shi da kansu. Bai gushe ba, kullum cikin godewa Allah yake yi da baiwar da ya mishi na samun shiriya da na gane iyayen shi. Tun daga nan aka shiga sanarwa kan duk wanda ya san ɗan shi ya ɓata cikin waɗancan shekaru ya zo ya duba ko zai gane ɗan shi. Hakan kuwa aka yi, mutane daga wurare daban-daban suka yi ta zuwa, wasu sun gane 'ya'yansu, wasu kuma ba su samu nasu ba. Cikin masu zuwa har da iyayen Scorpion da Nas. Farin ciki suka yi ta yi na gane danginsu, sai dai kam sun yi kukan rashin Bili ba kaɗan ba. Da shi ma ya ga wannan abun farin ciki. Da yake akwai hukunci a kansu, ba su tafi tare da iyayensu ba, nan suka bar su sai wa'adin da aka ɗiban musu ya cika. Bayan haka kuma duk wanda ba su manta satar da suka mishi sun bayar da credit card ɗinsu nan a cire kuɗaɗe a mayarwa waɗanda rabonsu ya rantse. Fashin da suka yi akan hanyoyi kuma sun roƙi jama'a waɗanda abin ya shafa da su yafe musu. Mutane da suka sato suka ajiye a gidajensu suna musu bauta duk an bi an sallame su, kowa ya kama gaban shi. Manyan oganninsu su aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai saboda munanan ɓarna da suka yi ta aikatawa. Barinsu a doron ƙasa haɗari ne. Makamansu duk an bi an kwashe. Sai da suka kwashi watanni 6 cikin gidan yari da horo mai tsanani, duk da na Smart da ɗan sauƙi tun da shi ya kawo kanshi. Cikin ikon Allah wa'adinsu ya cika aka sallami waɗanda aka ga da dama a tare da su. Su kuma kangararrun aka ci gaba da tsare su, waɗanda suka gudu ba a kama su ba kuma ana kan neman su. Hamma Shehu da kawunsu suka je suka ɗauko shi, sai da suka kwana 3 a Jalingo ya huta. Sosai ya ga gata da kulawa wajen dangin mahaifiyar shi kafin suka kamo hanyar Ɗorofi. Ranar ta zama babbar rana kuma ranar farin ciki a gare shi, saboda yau zai sanya mahaifiyar shi da sauran 'yan uwan shi a idon shi. Shi ma yau zai zama kamar kowane ɗa mai 'yanci. Bayan haka, ƙarin farin cikin shi shine kasancewar garinsu ɗaya da Khadijar shi. Ba zai sha wahalar nemo ta ba, gashi ya ga iyayen shi, ya san idan ita rabon shi ce zai same ta tunda shi ma yanzu da gatan shi. Babu batun fargabar za a binciki iyayen shi. Su kuma nan Ɗorofi babu wanda ya san da zancen an gano Mahmud. Saniyar da aka yanka ana ta sadaka da shi, duk sun yi tsammanin ko a cikin hidiman biki ne. Sannan an sanar da su dai suna da babban baƙo da zai zo daga Jalingo, shi yasa suka yi shiri sosai na tarban shi. Wannan bazatan ne ya jawo sumewar Adda da ta gan shi, saboda duk da ta jima rabonta da shi ya girma, amma hakan bai hana ta gane shi ne Mahmudin ta ba da ta gan shi. Ajiyar zuciya suka sauke gaba ɗayansu kafin ya ci gaba da cewa, Khadija, duk lokacin da na ɗauka a gidan yari kullum kuna raina. Ban taɓa mantawa da tunaninku ba, burina kullum na gani a tare da ku. Sai gashi cikin ikon Allah, Allah ya bayyana min ku cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Khadija, ina alfahari da ku, ku ne silar ƙyamatar sana'ata. Ku ne silar gano iyayena. Ban yi tsammani zan yi rayuwar farin ciki ba in har babu ku a tare da ni. Gaskiya da yi wa ƙanina ɗan uwa rabin cikina Usman addu'a ba, dan ya yi min sadaukarwa mai muhimmanci a rayuwata. Na gode wa Allah da ba ciki ɗaya muka fito da ke ba, da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Na gode wa Allah da ya bani ɗan uwa mai ƙaunata da kuma fahimtar damuwata. Wallahi Khadija, ranar da ya ce min saura kwanaki kaɗan a ɗaura muku aure, ji ne kamar kaina ya kwance, jin kaina nake kamar ba ni da cikakken hankali. Komawa na yi tamkar wani mara lafiya. Duk abin da nake yi cikin ƙarfin hali kawai nake yi. Allah kaɗai ya san halin da zuciyata ke ciki. Addu'a nake yi ba dare ba rana, Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Kwatsam an zo ɗaurin aure, duk da dai dama an ce min har da ni cikin angwayen, ban nemi sanin wacce ya ce amaryar ba, saboda na san ni da kaina na ba su zaɓi. Allah ya maji roƙon bawa, sai na ji da Khadija ta aka ɗaura auren. Wallahi momi, tsabar farin ciki sai da na zubar da ƙwallon. Babu abin da zan ce wa Shehu, babu abin da zan saka mishi da shi, sai addu'ar Allah ya biya shi da aljanna mafificiya. Amin.
Ta ce tana share hawayen farin ciki da suka surnano mata. A yanzu jinta take yi saka yau, ba ta da wata sauran damuwa. Hankalinta ya kwanta, a hankali farin ciki yake maye mata gurbin baƙin cikin da take tare da shi. Ɗago haɓarta ya yi yana kallon cikin idanunta. Allah ya sa wannan hawayen nan na farin ciki ne. Gyaɗa mishi kai kawai idanunta a rufe, nan ba za ta iya jurar kallon ƙurallar da yake mata ba. Share mata hawayen yayi tas kafin ya kuma cewa, "Dan Allah Momi, buɗe idanunki ki kalle ni kuma ki bar kukan haka nan." A hankali take buɗewa kamar tana gudun kada ta ga wani abin tsoro. Langaɓa kanshi yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Momi, ba ni labarin bayan rabuwar mu." Kanta ta kawar gefe kafin ta ce a sanye, "Sai mun sake haɗuwa, kaga yanzu magariba ta yi." Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke ya ce, "Allah ya nuna mana." Daga nan kuma aka shiga gardamar yadda za a fita daga ɗakin. Dan shi ya ce tare za su fita, ita kuma ta ce ba za ta iya wannan abin kunyar ba, sai dai ta fara fita ko shi ya fara. To, bayan sallar magariba dukkansu sun hallara a ɗakin babansu Hamma Shehu, amaran da angwayen sai iyayensu. Dan iyayensu suka yi musu nasiha mai shiga jiki, sannan suka yi musu bayanin yadda aka yi al'amarin ya juye. A taƙaice Allah bai yi Dija matar Shehu ba ce, ita kuma Habiba haƙuri aka bata na yanke hukuncin da suka yi ba tare da saninta ba. Duk da cewa da amincewar mahaifinta aka yi komai, sai a sannan suka san cewa Mahmud ɗan Mahmudu ne. Sosai suka yi mamaki da ƙara girmama al'amarin Ubangiji. Adda kam har kuka ta yi. Tana tana dage wanda ta yi tana yi wa wanda ya lalata musu Dija mummunan addu'o'i, ashe ɗan cikinta take yi wa. Nan ma dan mijinta yana taka mata birki da cewa ta yarda da ƙaddara kuma ta daina yi wa ɗan wani munanan addu'o'i. Kada ta manta ita ma tana da nata 'ya'yan, bata san ƙaddarar da zai iya faɗa musu ba. A ranta take cewa baban zaba Mahmudu ya shiga ranta sosai, ashe jininta ne, duk da cewa sunan shi da kamannin shi ma sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙara mata son yaron. Yaya Manga kam da sun haɗa ido da Khadijan shi sai ya sakar mata murmushi. Ita ko kunya kamar ta nutse, gani take kamar kowa yana kallon su. Sai da aka yi kiran sallar isha'i da suka watse. To masu saurare, gashi an ɗaura auren Mahmud wato Uncle Smart da Dija wato Khadija. Yaya rayuwarsu za ta kasance bayan aure? Ku biyo mu a shiri na gaba. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.